Na san kayi abubuwa da dama da suka fi wannan. A hatsabibancinka za ka iya raba abin nan a kwana ɗaya tak ka wargaza lamarinsu.
Ranke daɗe, in dai da wani aikin gaskiya ki canza mu, amma dai gaskiya wannan zai mun wahala.
Lokacin da ka nemi yafiya a wurina, ban yi maka alkawarin zan yafe maka a haka kawai ba, ko kuma ka tafi gidan yari, ko kuma ka yi min aikin da na saka.
Oga, ni ina ganin in dai ba za ta ƙyale ka ba ta haƙura, to ni ina ganin gwara kawai ka siya tiket ka bar ƙasar nan.
Ai ko kwana ɗaya abin ya rage, malam, in dai ya zauna akan buzu sai ga abin ya watsi. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, na ɗau ɗaya.
A'a, a'a. Wannan ba Sadiya ba ce?
Ni ce ma.
Yaushe kika dawo? Ki gane ta ba ne Wasila, Sadiya ce fa.
Ta yana idan ma na gane ta sai me? Me zan mata? Wannan ta zo nema baya na sai ta tafi.
Wasila, ke me yasa baki san mutuncin bako ba ne?
Umma, ni fa kin san bana son ta.
A, to da baki son ta, Allah yana son ta, bi ta ki kashe ta.
To wai ni da ake ta wannan maganar ma, ina muka kwana akan maganar MC?
Ke, me haka?
Mama tana ciki ne?
Eh, tana ciki, sai dai ban gane wa ke magana ba.
Wato Dauda, auren Faisal da Suhailat, auren na gidan shida ne. Akwai soyayya mai ƙarfi a ciki. Ƙaramin al'amari ba zai iya rusa wannan auren ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dahir, ka shiga masifa.